Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su. Basiru Ibrahim Garu tare da
Nura Garba. Masu sauraro, barkanmu da Juma'a da fatan an wuni lafiya.
To masu saurari, barkan ku. Nura, saboda yanayi na zaɓukan ƙananan hukumi da ke ƙara karatuwa, mun samu ra'ayin 'yan siyasa mabambanta. To Nura, bari mu fara da 'yan yaban, inda za mu faro shirin daga ƙaramar hukumar Kaugama ta nan jihar Jigawa.
Inda muka karɓi Nasiru Mai Yadi Kaugaman ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC da ke ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Hakika gwamna Umar Namadi ya zo ya tsora Jigawa a wani layi wanda Jigawa tun take ba taɓa yin kamar wannan layin ba. Duba da ayyukan da aka yi. Ko da yake zan iya cewa jam'iyya ta APC ta tsora Jigawa a kan layi mai kyau, wanda an ka duba aikace aikacen da aka yi a karkara, wallahi ya ninka na gwamnatocin baya, duk da su masu yin iya ƙoƙarin su. Baya da haka, mai girma gwamna, yanzu mun zaɓi ɗan takara mai kyau wanda duk inda muka ɗora ya a talla za a siya. Sakamakon Malam Usman Masaki da aka sa mana shi a ɗan takarar ciyaman na karamar hukumar Kaugama, an ɗora ƙwarya a inda ya dace. Sakamakon in ka ɗau majalisa da ya je ya yi a baya kan ɗaya kwal, wallahi tallahi aikace aikacensa a karamar hukumar Kaugama za ka duba ya linka yanzu na shekara 7 da wannan bawan Allah ya yi cika na yanzu, ɗan majalisar mu na jiha na yanzu ya cika. In ka ɗau shekara ɗaya tal, kenuwa ɗaya da Masaki, ba mazaɓar da ba ka je ka samu aikin Malam Usman Masaki ba. Yanzu ala misali, in ka shiga karamar hukumar Kaugama, cikin garin Kaugama ma, wallahi zan gaya ma za ka ga masallacin Juma'a na 'yan Izala. Wallahi Malam Usman Masaki shi ya zo ya ɗora wannan masallaci, ya yi shi ya gama shi.
Nasiru Mai Yadi kenan.
Ba ga Nasir Mai Yadi, akwai Musa Muhammad Karnaya, shugaban mazaɓar Karnaya kuma shugaban ƙungiyar shugabannin mazaɓu na jam'iyyar APC da ke son barka bisa tsayin musu da ɗan takara da Siba Abdullahi, wanda ya ce makwacin mazaɓarsu ne.
Har ma ya mai da martani irin na siyasa.
Na zo ne akan a madadin mazaɓata ta Karnaya da akan maganar ɗan takararmu da Allah ya fito mana da shi, Dr. Sibi Abdullahi. To wannan ɗan takara dai Allah ne ya riga da yi shi. Kuma mu mazaɓar mu ta Karnaya, daga kan esko na mazaɓa zuwa shugabannin akwatuna zuwa matasanmu na mazaɓar Karnaya, muna yi masa fatan alkhairi. Kuma daman tsaka ina Karnaya ina Dindibis, daman kuma baki abokan juna muke.
Kamar dai kotu na mai na kenan wannan takara.
Wannan takara ta zama tona mai na ne, domin babu abin da zamu ce, domin duk abin da zai yi a Dindibis zai kalli Karnaya ma. Don haka na zo ni in yi fatan alkhairi a madadin yan mazaɓata, sakamakon naji wani mutum can a ɗan kwarin makera na je ya zo yana maganganu a kai wanda yake shi kuma ba haka ya cancanta ba a matsayinsa na wanda yake neman abinci a siyasance. Ba daidai bane a ce ya fito a ce sai ya ɓata wani da ya samu.
Wani zai ce masu fito da abin da ke zuciyarsu, ba gani kamar ya sauƙaƙa muku aiki na fahimtar matsalolin da ke cikin al'umma.
Magana ce ta fitowa abin da yake zuciyarka, in ka ce za ka fito da shi, to menene abin da yake zuciyarka? Wannan Sibi dai kafin Allah ne, Allah ne ya riga yi shi, domin mutumin da ya fito Allah ne ya ga niyyarsa, ya ga zuciyarsa, kuma ya fito. Shi bai ma fito neman takarar ciyama ba, Allah ne ya ɗauko shi, kuma shi ne zai zama ya duba alkhairi a cikin ikon Allah. Don haka duk wanda zai tsaya ya yi Sibi alkhairi ne.
Musa Muhammad Karnaya kenan, shugaban mazaɓar Karnaya a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
To Nura, yayin da ta yi wani daɗi kuwa, wani kuwa ransa ne a ɓace sakamakon rashin fitar masa da nasa gwanin. Akwai ɗan ya Ucamu da ke cewa tsaida ɗan takarar jam'iyyar APC na shugabancin ƙaramar hukumar Dutse, da a ce Gali Cece aka bawa, da fa al'ummar Dutse za su fi san barka.
Mu yadda muka ɗauki ƙaramar hukumar Dutse, mun so a ce an duba cancanta da dacewa wacce za ta zama a jihar Jigawa, hedikwatar birnin Dutse ta ɗau hankali, har ma Najeriya ta kalli abin da ake. Sakamakon siyasa za ta zama siyasa, siyasa sai ɗan siyasa. Har na kalli Wannan gwani na shine mai suna Gali Abu Cece, wanda ba shi da mahaɗi, ba shi da mahaɗi, domin duk wanda ya san Alhaji Gali Cece, da yardar Allah, tun duk inda kake da shi ko kuma ka ji labarinsa, to za ka iya cewa a yanzu dai lokacinsa ya yi.
Waye gwanin na?
Amma kuma Allah shi ya fi mu sani, amma sanin.
Ɗaya ne wanda yake cancanta da dacewa ta sa ake cewa ma lokacin sa har 'yan adawa ma sun zo da makami.
Kun yi tunanin cewar za a bai takarar ne?
Gaskiya ne, ai mu yadda muka ga adalci irin na mai girma gwamna, ai kai tsaye ma muna ganin alamar tun da ya san waye Alhaji Gali ce, kuma ya san irin gudunmawar da ya zuba a kai akwatin mazaɓacin ma akwai wurin da an je an tabbatar ba dan Gali Abu ce ya je ba, wallahi ba su huto zaɓe ba.
Menene alaƙarsa da 'yan dutsen ne?
To alaƙarsa da 'yan dutsen alkhairi shikenan, karkare a karkare, babu mutumin da zai zo daidai gidan Galadima bai ga alkhairi kan alkhairi ba.
Shi wai wa aka ba wa takarar bayan ba a bashi?
To wanda aka baiwa kamar yadda abu ya tafi ya faru a kansa, wanda ake ce da hidar tasibu. To ni kuma a gani na tunda ba mataki ne na harka irin ta wannan mataki ba, sai nake ganin gaskiya fi sabilla mai girma gwamna a matsayin malamin makaranta wanda kwanan nan ka gama jarabawa, waɗanda kake so su tabbatar sun yi aiki a bisa koyarwa irin ta secondary level, kace he an musu jarabawa dan yaran mu samu ilimi ingantacce, aka samu wannan karɓuwar har ake koyi da kai a Najeriya.
Aka ganin ya cancanta da a bashi takarar ne kake magana?
A bai cancanta ba, wannan gaskiya ne.
Tarka shi. Dan Ya'u Cama kenan daga mazaɓar Cama ta ƙaramar hukumar Dutse.
Mu koma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda Abba Ziri, sarkin yaƙin tsohon sanatan Jigawa ta Tsakiya, yake godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa da kuma shugaban ma'aikata na jihar Jigawa.
Na zo in ƙara wa ɗan takararmu na ciyaman na ƙaramar hukumar Birnin Kudu bisa da hange nesa da malam a siyasa, malam Alkur'ani, Malam Bala Mansa ya kawo mana shi ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ya haska ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To Malam Bala, mun gode, muna godiya. Ka kai wannan ɗan takara Malam Muhammad Uba ya yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda a ranar da ya tako ya zo gidanka ya kawo maka ziyara. Bayan ɗan takara bai san da zuwanka ba, ka zo ta'aziyya ƙaramar hukumar Birnin Kudu, na daman aikinka ne, daga kaji an yi rasuwa ba ka raina gaisuwar mutuwa. Dan mai lawa dan mai karas, in dai aka ce wannan bawan Allah ne ya faɗi su Malam Bala, in sha Allah in dai ka samu labari za ga ya zo. A wannan ranar ka ba mutane uzuri domin kana mitin a dutse ma, amma kai haƙuri bar garin Birnin Kudu ba sai wajen ƙarfe 1 na dare, saboda wajen mutum 1000 maza da mata an taru a gidanka. Ka yi bayani a gurin nan, malam a siyasa, Malam Bala Mansa, malami a Qur'ani. Kuma wannan bayani da kai Muhammad Uba, alhamdulillah malam, wannan bayanai dan takara ya ji wannan bayanai. Dan takarar nan daman a Birnin Kudu Local Government dan jam'iyyar PDP ya ce zai zaɓe shi, dan jam'iyyar ANPP ya ce zai zaɓe shi, bare mu musamman yan jam'iyyar APC da wannan gida ne daman. Kuma Malam Bala Ibrahim Mansa, kamar yadda muka faɗa, ya haɗa kan yan jam'iyyar APC, ba maganar gida-gida. To Malam Bala, ka samu wakilai irin su Khalid Ibrahim, su ma suna iya ƙoƙarin su a ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin su taya ka riƙe al'umma. Ga mu ma kuma muna ware mutane kayi, kuma mutane yanzu ko ina zancen da ake ta yi kenan. To Malam Bala, muna sanar maka ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, ba ka so in an yi abu ba a faɗa. To siyasa ta nuna haka. Wallahi yanzu duk abin da kai da irin shawarwarin da kake ba mai girma gwamna ake kawo ci gaba a jihar Jigawa, domin mun san da shawarwarin ku mai girma gwamna yake wannan abubuwa ci gaba a jihar Jigawa. To za mu zo mu ci gaba da gaya duniya.
Abba Ziri kenan.
Ba ga Abba Ziri mai rubutun lamba ɗin, ina gani mu je ga kalaman Alhaji Idris Gilbert Hadija, wanda shi kuma ya ba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake bisa yadda ya fidda 'yan takarkaru, har ma yake ƙara kira ga dukkanin wanda yake ganin cewa ba zai taimaki 'yan siyasa ba, to fa suna nan kansa.
Muna godiya ga Malam Umar Namadi Dan Modi da shugabanni wanda suka yi wannan abin arziki, aka fitar da 'yan takarar ciyawomi 27 local government da kansilolinsu 200 da 'yan wasu abubuwa. Muna miƙa godiya.
To sai dai ta muku daɗi kenan.
Ya alhamdulillah, ai ko ta ma daɗi ko bata ma ba, in dai kana kishin jam'iyyar APC da Malam Umar Namadi Dan Moda, ita ma daɗi.
Amma suna cewa an ɗauko 'yan boko fa an bar 'yan siyasa.
To albihirinka, an ɗauko 'yan boko an bar 'yan siyasa. Mu da muke da 'yan boko dama sun koma gefe, yanzu dan an ja su zo su ba wa jihar su mutsu hidima, laifi ne?
Wasu na maganar fa batun muwalati jika makoshi, 'yan siyasan nan su suka san wannan harkar.
Nawa 'yan siyasa da aka janyo su ba taimakon mutane?
Sai dai su in ba su yi abin da ya kamata ba za ku ga musu kenan.
In sun iya ta takarda mu koya musu a practical haka su gane. Yanzu magana da muke, muna so mu gaya wa mutane wanda aka bata musu rai su yi haƙuri. Ita siyasa ba haka take ba, yau a yi da kai, gobe ba za a yi da kai ba. Ai ba a ce ba su da amfani ba. Ni kira na ga Malam Umar na Dan Motsi ya kirawo su ya zauna, wanda duk wanda aka ba wani ya nema hi bai san wa kira ya zauna, dan jam'iyya ne, a zauna da hi a ce ka yi haƙuri, Allah ne bai yi za ka yi ba, gwamnati kogi ce.
Wato dai akwai buƙatar a ja hankalin waɗanda ba su samu ba.
Wanda bai samu bai Zo ya haƙura a zauna lafiya kowa da Wallahi babu wata baraka, ba ma jin ɗar.
kowa. Kun gano baraka ne?
NPDP ma da su ake harkar ta APC, sun biyo sun biye, sun ga mutanen da aka tsaida sun cancanta. NPDP da 'yan jam'iyyar mai kayan gwarin mai adawa ake, baka ji baba na da Lami abin da ya faɗa ba.
Alhaji Idris Gilbert Hadeja kenan. Nura, yayin da fata faranta wani wani bakanta mara ta yi, akwai Mamuda Mai Lemo Kwarin Makera.
Wanda shi kuma ya shigo a wannan rana yake suka kan fitar da ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Dutse, wanda yake cewa akwai buƙatar gwamnatin jihar Jigawa ta sake duba.
Abubuwan da muke ganin cewar mai girma gwamna zai sake mana adalci a kansa, domin dai da gaskiya hankalinmu ya tashi, kuma mun tabbata wannan zaɓin da mai girma gwamna kai mana ba zai haifar da ɗa mai ido a karamar hukumar Dutse ba. Domin ita karamar hukumar Dutse shalkwatar jiha ce wacce take kunshe da haɗarin gaske in ba a fitar da mutumin da al'ummar karamar hukumar Dutse suke so ba. Mai girma gwamna, gargamanta ita karamar hukumar Dutse fa akwai mazaɓa guda ɗaya wacce ta kai wasu sassan ƙananan hukumomi a jihar Jigawa. Wannan bawan Allah nan sun yarda cewar in har shi ne a takarar shugaban karamar hukumar Dutse, to in Allah ya soya da aiki ya zo jam'iyyar APC da sauƙi a karamar hukumar.
Kake nufi kenan?
Shi Honorable Gali ce wani mutane suke kira elder ɗinmu na Dutse, sun yarda jagora ne wanda zai tsare mutuncin Dutse. 'Yan siyasa na lungu da sako saboda sun yarda mutum ne jajirtacce wanda ya daɗe yana ba da gudunmuwa a fagen siyasa a jihar Jigawa. To wannan ita ce ta sa ɗaukaka ce daga Allah, kuma halin mutum shi yake bin sa.
Amma ina batun alakarsa da al'ummar karamar hukumar Dutsen, ba wai jagorori ba?
To baka ga kyakkyawar alakarsa da al'umma ba shine yasa hankalin kowa ta yi. Yanzu ka duba Dutsen nan, kaman wanda aka yi wa 'yan siyasa da Dutse ma gaba ɗaya mutuwa. Kowanne ya shiga tashin hankali, kowanne ransa ya ɓaci, ya rasa ma me yake damun sa yanzu daga jin sanarwar wannan cewar ba Gali ce ne tan takara karamar Wallahi muna kira da mai girma gwamna, in dai ba so ake amma dawo mana da hannun agogo baya ba, lalle lalle a gaggauta gyara a karamar hukumar Dutse domin a haifar da ɗa mai ido a karamar hukumar Dutse.
hukumar.
In aka samu, ina nuna maka, in aka samu akasin haka, su 'yan jam'iyyar adawa sun zo daidai da abin da suke so. Wasu da duk sun haƙura sun tafi ma, suna ganin cewa tun wani rabin Gali ce ne aka tsayar da takarar karamar hukumar Dutse, to ai ba za su wahalar da kansu ba. Yanzu nan mutane nawa yake ƙoƙarin karɓa ake karama su domin su dawo jam'iyyar APC ta dalilin Gali domin a ciyar da karamar hukumar Dutse.
Mamuda Mai Lemo Kwarin Makera kenan daga jam'iyyar APC. Nura, mu koma batun ambaliyar ruwa.
Wanda a wannan rana Honorable Muhammad Kabiru Ibrahim Yayan Narusi, dan majalisar jiha mai wakiltar al'umma karamar hukumar Birnin Kudu a majalisar dokokin jihar Jigawa, ke jajantawa al'umma garin Shungurin bisa yadda kogin garin ya yi ambaliya har ya tsallako ga yankin al'ummar, wanda yake jajanta musu tare da yin kira a gare su cewa zai iya ƙoƙari domin ganin an tallafa musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Honorable Muhammad Kabir Ibrahim Yayan nan Rosi, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Birnin Kudu da kewaye. Ina jajantawa al'ummar garin Shungurin bisa wannan ibtila'i na ruwa da kogi yake cinye musu gidaje, da asara ta dukiyoyi, da asara ta gonaki. Ubangiji Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya tsayar haka. Kuma na faɗa na ƙara faɗa cewa tun lokacin da na je ni campaign na kalli yadda kogin nan yake yi, na sa a raina in Allah ya da mutanen Shungurin cikin lokaci na da yardar Allah zan kawo mafita a wannan kogin da yake musu wannan barazana da cinye musu dukiyoyi. Kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin gabatar da ƙuduri da gwamnati za ta taimake su a canja musu wannan matsuguni da yardar Allah. Kuma da yardar Ubangiji insha Allah zan sanar da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da yardar Allah, kuma na san zai taimake su in Allah da za a samu mafita. Allah Ubangiji ya maida musu da alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya tsayar haka. Kuma ina kira ga mutanen Shugurin da su ƙara haƙuri, su ci gaba da addu'a. Kowane ɗan adam akwai yadda Allah yake jarabtarsa, saboda haka ba za mu yi ƙasa a guya ba. In Allah yadda sai mun ga an magance wannan matsaloli nasu da yardar Ubangiji. Allah ya maida alkhairi, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare. Kuma mutane wannan barazanar ta kogi, Allah a rinka nesanta kai da zuwa gurin. Duk da mun gode Allah da ba a samu asara ta rayuka ba, amma muna kira ga mutane wanda suke yankin gun, tunda yanzu lokaci ne na damuna, da su guji wannan guri, su nesanta kansu da zuwa. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah mai da.
Honorable Kabir Muhammad Rosi kenan, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Birnin Kudu.
Bari mu je karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman Muhammadu Kura Gurum, wanda shi kuma a wannan rana ya ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake bisa tsayar da ɗan takararsu na shugabancin karamar hukuma tare da aika wani sako a siyasance.
Na zo don in yaba wa mai girma gwamna
Dan takarar da ya bamu a Kyawa da shi da Cif Kuga musa maka maka rankatakar da mutanen da suke Kyawa. Wannan abu yau mutane Kyawa daɗi dan zaɓen Abdul Hamidu Dan Balago akan ɗan takara a Kyawa abu ne da ya kawo.
Wani zai ce wani ne kawai da ka sani ko kuma dai kake alaka da shi dama?
Ba dan na sani bane mu mun yi magana kan mu ne dattawa, mun yi magana ta farko bakin mu ai magani ne, ai mun taɓa magana, ai zaɓen Abdulhamidu Balago halin jarinsa sunansa wannan mutum zaɓensa a jihar nan kuma a karama kuma Kyawa ya yi wa jam'iyyar APC daidai, saboda yan adama ina tafi Muhammadu Kura ya aka a Abdulhamid yan Balago da ya samu ciyaman na ci ne a mun ajiye adawa, saboda haka nake yaba mai
Kai da ba yawunsa kake magana ko?
A ni da yawon karama kuma Kyawa, abinda aka yi mana Kyawa alhamdulillah, Abdulhamid Dan Balago insha Allah shine ciyaman. Saboda haka yan adawa ku yi haƙuri, wannan mutum shi Allah baiwa, mu kuma da muke biyayya da jama'iya da kuma gwamna dukan mu mun gode Allah, kuma mu ci gaba da addu'a wannan mutum Allah ba gwamnati.
Turkashi Dattijo Muhammadu Kura kenan. Nura, mu koma jam'iyyar PDP.
Domin ɗauko kalaman Ali Usama daga jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake ba shawara.
Ai ita siyasa lissafi ce, idan ya zo ya ɗauki sakatare ya basu, kowanne bawan Allah ya riƙe shi kuma a baya ya sha masa wahala. Amma idan aka ɗauke su aka basa empty, ni ina jin tsoron ƙalubale a gaba.
Amma akwai waɗanda su ma ana ganin sun ba jam'iyyar nan gudunmuwa da suna buƙatar irin waɗannan kujeru, maimakon su da aka ganin sun su ma sun taɓa.
To ai jam'iyyar APC a gaban ba Allah ya rufa asiri ba ko za ta yi wani tsari wanda yake za a samu wani liket zai fita, ma'ana za ta yi yayyo daga nan PDP za ta kutso kayi. Shi yasa muka ga dole mu din saboda ayyukan da yake a jihar Jigawan, dan ba mu zata hakan zai ba, mu zamanin zai bambanta mu ko mun ga ba bambanci yake tafiyar da mulkin sa, yasa muka ga ya kamata mu ba shawara kai tsaye dai. Mai girma gwamna, ka tace wannan magana ta Ali Usama, ka ɗauki sakatare ka basu, ba dan kai saboda zaka amfane su zuwa gaba. Na biyu kuma, mai girma gwamna, dan girman Allah ka kira Sula Da'u ka yi masa godiya akan wasu ayyuka da yake a karamar hukumar Birnin Kudu. Akalla ya kai sola ta kai wajen miliyan 6, kowanne yawanci gari ya je aje wannan sololin. To tunda a ka'ida waɗanda suke mulki su ya kamata su yi.
Amma shi ma watakila buƙata za ta iya nan gaba ai.
To ai waɗanda kuma muka biya tasu buƙatar har yanzu ga sun gudu. Ka duba sanatan nan fa, wai naira miliyan 1 bayar akai wasu mutane agaji ruwa ci su, wani garin kuma bada miliyan 1.5. Yau sai ga Badaru da ba nauyin kowa yanzu a kansa ya ka naira miliyan 25. To a yake nan kaga Badaru ya yi ƙoƙari, wayannan mutanen su sun fada a karba su yi ƙoƙari ba. Sannan ina so mai girma gwamna, akwai wani wannan bawan Allah shine Sula Dawu, dan girman Allah ya da muka ba shi ma kai ƙoƙari ka taimaka ka kirayi ka zauna da shi, ba dan ko saboda wani abin zai amfani. Sannan ina kira da sabon ciyaman da izinin Allah Muhammad Uba. Malam Muhammad Uba, na son sa da kai wani abu, ka tsaya ka riƙe mutanen Birnin Kudu tsakaninka da Allah, domin kaga a Birnin Kudu akwai bawan Allah da har azumi aka yi masa, shi ma yanzu ya zama cika tsere. To dan girman Allah ka tsaya ka riƙe mutane amana. Dan ABC ya ce ga hinan dama ta ce yana yi, dan PDP ya ce zai yi. Yau baka da wata matsala a cikin karamar hukumar Birnin Kudu illa kurin a ɗauke ka a rantsar da kai. Mu yan jam'iyyar PDP mun san kawai ba za mu ci ba, saboda wancan mutanen da muka zo muka yi ba su amfana da komai ba.
Ali Usama Birnin Kudu kenan. Nura, ina ga mu je jam'iyyar APC.
Wanda a maka karɓi bakuncin Hajiya Suwaiba da ke ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa yadda ta ce ya fara wayar mata wajen tsaye da 'yan takarkaru, musamman a matakan ƙananan hukumomi.
Wannan ta yaba masa bisa mataimakiyar ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Malam Madori.
Na zo a madadin matan jihar Jigawa gaba ɗaya. Muna mika godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa a game da takarar vice chairman da ya biwa Amina Doka Malam Madori.
An ambata ne an bata ko kuma nema mata kuke?
Gaskiya an ambata an bata, kuma hakan ya sa matan jihar Jigawa ga baki ɗaya suna murna, suna godiya, sun san cewa dukkan abin da suke yi a lokacin zaɓe zuwa kamfen, to mai girma gwamna ya riga ya san da mata a ciki. Kuma mun san cewa zuwa gaba ma a sauran local government za a iya samun inda za a ba wata takara.
To Hajiya Suwaiba, ana ganin kamar mata su suka fi bada ƙuri'a, amma sai su tura mota a bule su da ƙura. Wannan bawa Amina Dokaji mataimakiyar shugaban ƙaramar hukuma Malam Madori, kina ga an fara biyan mata irin gudunmuwar da suke bawa 'yan siyasa kenan?
Gaskiya ne, ya fara ba mata ƙwarin gwiwa domin yin hakan sosai. Mun riga mun san cewa gwamnati za ta dinga tafiya da mata, kuma mun daina tafiya muna turin mota ana barin mu a baya. Don haka akwai mutane da suke nuna cewa kamar wai bewa mata takara yana da illa. To abin da nake so mutane su gane, lokacin da ake neman ƙuri'unmu na mata ba a san cewa muna da illa ba, sai da aka zo cewa za a ba mata takara sai a dinga faɗa irin wannan maganganun. Shine girma gwamna wannan ya nuna mana cewa ya yi godiya Ga matan da suke wahala a ƙarƙashinsa, kuma zai ci gaba da taimaka mata 100%. Don haka mu ma muna godiya.
Akwai wanda kuke zargin suna nema su yi wa matan kafar ungulu domin an fara tusa su a cikin kunshin gwamnatin jihar Jigawa?
Eh to, ai ko ina ba za a rasa irin wannan ba mana. Duk inda aka ce wannan mace ce aka ɗauki takara irin wannan aka bata bai siyaman a matsayin ta na mace, domin ina tunanin cewa kamar ba a taɓa yi ba ma a jihar Jigawa sai a wannan gwamnatin ta mai girma Dan Modi.
Hajiya Soya ba kenan daga karamar hukumar Malam Madori.
Ina ga mu je kalaman Ashiru M Lawan Isawa ta karamar hukumar Gwaram, shi ma da ke yabawa ɗan takararsu.
Yabawa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi bisa adalci da ya yi mana mu 'yan asalin karamar hukumar Gwaram, ya duba mana cancanta a cikin 'yan takarkarin da suka fito neman jagorancin karamar hukumar Gwaram. Wannan bawan Allah Farfesa Malam Salim Isawa, hakikanin gaskiya duk 'yan takarar da suka fito nunawa zuwarcin wannan kujera ya fi kowanne cancanta, domin Malam Salim mutum ne adali, cikakke, kamuli, mai mutunci, kuma mutum ne wanda yake da kishi da nagarta da sanin yancin mutane. Mu 'yan cikin garin Isawa mun san nagartar Malam Salim, mun san kuma ko shi wane ne, domin akwai ayyuka da ya mana na alkhairi a cikin garin Isawa tun yana matsayinsa na profesa malamin jami'a, ya kawo mana ci gaba da yawa cikin garin Isawa wanda sun fahimta. Mutum ne wanda yake da kishin garin su, kuma yanzu Allah ya kawo masa damar da zai kishin karamar kuma garam gaba ɗaya. Wanda yake da ilimi na boko a karamar hukumar Gwaram, in har ilimin sa ya wuce mataki na sakandare ya haura makarantu na sama, ya san kowane ne farfesa, ya san ko farfesa Dan Isawa ne, kuma Dan Isawa a matsayin farfesa ya ba shi gudunmawa, ya san kowane ne, ya iya bakin ƙoƙari. Saboda haka lalle muke yaba wa gwamna domin ya ajiye ƙwarya a gurbinta, ya kawo mutumin da zai kawo ƙarshen matsala ta siyasar karamar hukumar Gwaram. Wannan shine raba gardama na karamar hukumar Gwaram, magana da ake ta siyasa na gida-gida a karamar hukumar Gwaram. To gwamna ya fidda siyasar gida-gida a karamar hukumar Gwaram.
Ina ganin mu je ga kalaman Yushau Lida na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Birnin Kudu.
Na zo wannan fili namu mai albarka domin mu yaba wa gwamnatin Jigawa da jam'iyyar APC saboda wannan zubi na 'yan takarkaru da ta mana, ciyamomi da kansiloli. Yawwa, ko ina ana son barka, illa iyaka ba a rasa ɗaiɗaiku waɗanda suke ce ba haka ba, ba haka ba. Kuma ina baiwa gwamnati shawara, ina baiwa jam'iyya shawara, zubin nan da aka yi kawai a saurari kuma abu na gaba, kawai a tunkari zaɓe. Amma zancen wai wane ya ce a sauya, wane ya ce a sauya, in za ka sauya sau 100 ba za ka rasa mai korafi ba.
Wani zai ce kamar kun watsar da 'yan siyasa kun ɗauko waɗanda wasu ke cewa wasan su ba.
Duk wanda ya zo yake ce a sauya ɗin, idan an ɗau nasa shi ma sai an samu masu ƙorafi, domin shi kan kansa shi ɗin in shugabancin jam'iyya yake, idan wata mukami yake, shi ma da an shawarci 'yan unguwarsu ba zai yi ba. Saboda haka kawai duk wannan Allah ya kai hannun gwamnati kansa, Allah ya kai hannun jam'iyya kansa, kawai shi ne ya dace.
Wani zai ce ba gani kamar haka ka iya kawo muku kuma baya tunda mutane ba a bisa abin da suke so ba.
To waye zai wa ɗan adam abin da yake so? Ba abin da ya rage mana yanzu, zaɓe ne a gabanmu.
Zaɓen kun shirya?
Duk wani koma baya, duk wani mai da hannu agogo baya a bar shi kawai.
Kun shirya zaɓen ne yanzu?
Ya mai girma gwamna, kawai a ɗinka takalmin yawon neman zaɓe, kuma kawai lokaci muke jira, kar a manta da kwanan awun nan da na kawo mana daga Bauchi.
Yushau Lida Kwangwara kenan daga jam'iyyar APC. Mu koma jam'iyyar PDP inda muka karɓi bakuncin na Maliya mai nama Galadimawa.
Ina yabawa jagoran siyasar Najeriya Alhaji Lalami domin ya ba da gudunmawa fiye da kima a jihar Jigawa, saboda haka muna yaba mar. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, idan ka kalli mai girma shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa iya ƙoƙari akan shidimta al'umma. Yau ranar Juma'a nan mai girma shugaban ƙungiyar dillalai ya bazama Jalingo a jihar Taraba domin ya kyautata al'umma, ya inganta kasuwancin da suke na dillanci a jihar Jigawa, a gyara shi, a sake tsaftace shi, domin ya tafi wannan taro na ƙasa da ake a matsayinsa na shi ma shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa.
Amma na Maliya, wani zai ce a matsayinsa na shugaba kuma na jiha in ya je irin wannan dama aiki na ƙungiya.
To ai yanzu ka kalli kamar mu, ai muna da sanata yanzu da bai damu da mu ba, yau sama da wata 8 wannan sanata bai tuna da waɗanda suka zaɓe bai.
Amma akwai wakilai, akwai wakilai.
To wakili in dai na gaskiya ne ai ya kamata ya ringa baka shawara. Yanzu a ce kaman ƙarar hukumar Kyawa kana sanata ka ɗauki naira miliyan 1.
Wai ka kaiwa sama da mutum 1000 taimako na ta'adin ruwa, wannan ai gazawa ce a gurin sanata.
Wani zai ce kawai saboda kuna hamayya da ita cikin gida ne, maimakon wasu ma da suke ba masa.
Ba wai hamayya ba ce. Yanzu ka duba Fulata, ba wai dan mazaɓar Kargo bane a nan Dutse, amma ya taimaka da unguwar Kargo naira miliyan 1, ya ce in suna da wani gyare-gyare ko wata matsala ta same su a cikin wannan damuna su rage raɗaɗi, domin ya taimake su ya tausaya musu. To amma sanatanmu na Jigawa Santaral dukkan abin da zai yi gashi abin ya gagara.
Nura, tunda muna batun 'yan ƙungiyoyi ne, mun karɓi bakuncin Kwamarar Mansur Gadadin.
Abin da nake so a yi wa ƙungiyoyi ko a kula da wannan bawan Allah Kali S Ibrahim shine duk abin da aka sa akan harkar ƙungiyoyi yana yi, duk abin da aka ɗauka a bashi na 'yan ƙungiyoyi yana yi, mutum ne mai amana. To don haka a ɗauki al'ummar jihar Jigawa ta fuskar ƙungiyoyi, a duba sako mai kyau a basu, musamman da wannan zaɓen ƙananan hukumomi ya zo, domin idan aka yi haka za mu ci zaɓen mu cikin sauƙi, kuma da ikon bi iznillahi za a samu sauƙin ƙorafe-ƙorafe.
Amma wani zai ce kwamar kamar kana ganin bawa 'yan ƙungiyoyi dama musamman jika makoshi zai taimaka wajen rage ƙalubalen da kuke ganin za a fuskanta?
Insha Allahu zai taimaka, domin ƙungiyoyin da suka ce mai girma gwamnan jihar Jigawa ƙungiyoyi ne na mazaɓu, ƙungiyoyi ne na local government, ƙungiyoyi ne na jiha. Kuma muna da yaƙinin domin kayi empowerment ba ɗaya ba ba biyu ba ta ƙarƙashin Khalid S Ibrahim, kuma mun tabbatar da cewa abin da ka bashi ya kawo yana kawowa. Ba zan karkare wannan maganganun da nake ba sai na yi jinjina ga Alhaji Bashir Ibrahim Mango, wanda wannan bawan Allah kullum faɗi tashi yake a ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ganin ya taimakawa al'ummar da ke jikinsa da kuma ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ganin cewar jam'iyyar APC ta cika ta tumbatsa kuma ƙalubalen da ke cikin ta ya ragu. Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya san abin da kake a siyasance kuma ka ci gaba da yi. A ƙarshe ina jinjina ga Honorable Bala Yakubu Yar Gaba, uban Dawakin Dutse Cingarin Gaya, duba da irin yadda ya jajirce ganin cewar dan uwan mu ya rabauta da katon mukamai.
Comrade Mansur Muhammad Garadin kenan, guda daga cikin 'yan karamar hukumar Dutse masu kare manufofin jam'iyyar APC.
Mu je ga kalaman Alhaji Magaji Dano.
Shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Birnin Kudu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a yayin ziyarar da ɗan takarar shugabancin karamar hukumar ya kai wa tsohon shugaban karamar hukumar Alhaji Magaji Yusuf Gigo, ya ce wannan ziyara da suka kai ziyara ce irin ta 'yan uwantaka.
Ta Honorable Sale Adamu Aliyu, ba dan komai ba saboda irin gwagwarmayar da kai tun daga zamanin baba kake kamsala har lokacin da ya kawo lokacin Badaru har wannan lokacin Dan Modi. To ni na san ko kai waye, na san ko kai waye, da irin tafiyar da muke duk daga kan APC abin da ya kawo kan PDP ya kawo kan NPP, tare muke tafiya da kai. Da sauraka mun kawo ɗanmu kaninmu wanda kuma muke addu'a kamar yadda muka kawo maka ziyara muka yi gwagwarmaya a baya da kai, yanzu ma ga mun sake dawowa, muke neman goyon bayan ka da goyon bayan jama'ar gari, goyon jama'ar Allah subhanahu wataala da ya mana jagora.
Alhaji Magaji Dano kenan, shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To Nura, ina gani da haka zan yi sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basir Ibrahim Garu da ke jagorantar wannan shiri a wannan rana, a madadin sa da abokan aiki musamman Muhammad Aminu Umar Shuwaji da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana ke cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.